Ba mamaki kaga wani abu, ba mamaki kaga ai yanzu mafiya su shugabanni ma a ce ko ba karatun su bai zurfi ta ɓangaren addini ba. Sannan kuma ku malaman da ake jawa ku kusa da su shugabannin ba ku cika ga musu gaskiya ba. Kuna tsayawa zuwa ga biyan buƙatar kanku kawai.
Misali, ka kawo magana. Gaskiya ne, wasu malamai wanda suke kusa, misali, kamar yanzu wannan magana cewa halin da ake ciki zunubanmu ne. A lokacin gwamnatin baya ba a zunubin? Me yasa a wancan lokacin ba ce zunuban mutane ba ne?
Ana yi.
Yanzu ne zunuban mutane. Wato rashin adalci. Da haka Ƙur'ani yake cewa wai za qultum fa'adilu walau kana za qurba. In za ku yi magana ku yi adalci ko da akan ɗan uwanku ne na kusa, kai ko da akan iyaye ne. Babban matsalar shine su malamai mafi yawa, ba duka ba, ba sa son gaskiya, ba sa faɗinta. Su kuma shugabanni mafi yawansu ba sa son gaskiya. Wata rana Umar ɗan Khattab, Allah shi ƙara masa yadda, khalifa na biyu, ya hau mumbari a Madina. Sai ke cewa ayyuhan nas, man ra'a minkum fiya iwijajan falyuqawwimni. Ya ku mutane, duk wanda ya ga wata karkata daga gare ni to ya miƙar da ni. Ma'ana duk wanda ya ga ina yin ba daidai ba yi magana a gyara. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce ya Umaru, ya Umaru, ya Umaru, law ra'ayna fika iwijajan laqawwamnahu bi haddi suyufina. Ya kai Umaru, ya kai Umaru, wallahi da mun ga karkacewa daga wurinka da mun gyara da kaifin takobi.
La haula wala quwwata illa billah.
Nan da nan sai wani sahabi ya zabura zai wa wannan ladabi, dan me zai ce zai wa khalifa barazana da takobi. Sai na Umar ya ce, ya kalle shi ce ijlis, zauna. Wanda ya barazana ya ce zauna. Ya ce alhamdulillahi allazi ja'ala fi ra'iyati umara man iza ra'a iwijajahu qawwamahu bi haddi sayf. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sa a cikin talakawan Umar akwai wanda in ya ga karkaciya zai gyara da kaifin takobi. Sai na Umar ya dubi wanda ya magana ya ce zai gyara da takobin nan. Ya ce ya akhi, ya kai ɗan uwana, i'lam, i'lam, la khaira fikum in lam taquluha. Ka sani ba alheri tare da ku talakawa, ma'ana ku waɗanda ake mulka, matuƙar ba za ku faɗi gaskiya ba. Wala khaira fina in lam nasma'aha. Mu kuma shugabanni babu alheri tattare da mu matuƙar ba ma jin gaskiya. To yau haka ake?
Ba haka. To kwanan nan yanzu akwai bidiyo da ina sake shi mafi yawa mutane sun gani ko a feji na sake sa na Sheikh Malam Aminu Daurawa.
Na'am.
Yace yayi korafi. Yace yanzu ga adadin watanni da suka kai ba a ba su gayyata ba a cikin a wurin ganin shugaban kasa.
Kila suna faɗin gaskiya sun je.
Yau ya ce kuma in za a je sai an ce me za ku ci.
To
Ka gane ba wai za ka zo ka ga abu ka ce to ga abin da ko al'umma ke korafi ba a duba ko a gyara.
ƙwarai Malam Bakar.
Tun daga nan sai an tambaye ku menene ma ku malaman za ku ci. Sannan yanzu kuma an dai
Ƙwarai Malam Bakar, kaga wannan abun fa sai na Umar ya faɗa ɗan Khaddabi ko cewa ba alheri ga al'ummar da ba ta faɗa shugabanni gaskiya, kuma ba alheri ga shugabannin da ba sa jin gaskiya. Yau khalifa na biye wannan magana, suwa suka fi amfani da ita? Wayannan da muke ganin sun fi ci gaba a duniya. Yau America za ka iya faɗin Trump ya yi kaza, ya yi kaza, matuƙar ba sharri kai mai ba. In dai an yi abin faɗa. Mu ko nan abin da shugabanninmu suka ɗauka in kana faɗin gaskiya to kai maƙiyansu ne. Saboda haka sun gwammace su kawo ƙananan yara da mata su ba su mukamai, saboda shi ƙaramin yaro dama abin da yake so shuhura ya bayyana. Saboda haka sai a bashi mukami sai yadda aka yi da shi, mace kuma sai yadda aka yi da ita. Wasu gwamnatocin haka suke yi. Saboda haka ba sa son su ba wanda zai iya gaya musu gaskiya mukami. Amma kaga shi sai na Umaru so yake a faɗa. Yau wayannan turawan nan so suke mene a faɗa. Mu ma
Amma malam wani abu da kafin ka ci gaba, wani abu da na hango watakila masu kallo da sauraro su ce gaskiya kamar haka mahangen kaɗin yana tafiya kan daidai shine mafi yawa in ka duba da ko kwamishina ne za a ba da a jiha in ka duba za ka ga yana da ya cancanta.
To
In ka duba dan majalisa da za a ce maka ya ci dan majalisa Bisa ƙoƙarin shi da hulɗar shi da jama'a yasa aka bashi. Amma yanzu gwamnoni kawai kamar selecting ne ake, ba zaɓe ba ne, kuma ana ɗauko ka ba bisa cancanta ba, so da ƙarshe sai su yi abin da suka gada.
To malamai sun, wasu malamai, ba zan ce duka ba, sun mai da kansu kamar 'yan gudu ibin.
Hmm?
Ma irin matan na 'yan gudu ibin. Kasa ita mace 'yan gudu ibinin wanda ya ɗauke ta yau a mota, gobe in ya zo ba mota ba ruwanta da shi. Ita kuɗin shi dama take bi, ba ta bi shi ba ne don soyayya. To shi yasa kake ganin malamai yau duk gwamnatin da ta zo sai su ce ai ita ce tafi. Waccan ta baya duk alherin da ta yi sun manta, saboda yanzu baitul mali bai hannunta. Shi ma wannan da yake kai duk ran da ba mulkin haka za su yi mai. Ba sa iya gaya shugabanni gaskiya wasu malamai, ba zan ce duka ba. Dalili, Malam Abubakar, saboda ba sana'a. Malami ne yana son ya sa riga mai kyau, yana son ya hau mota mai kyau, yana so ya auri mace mai kyau, yana so ya ci abinci mai daɗi, amma ya ƙi sana'a, ya ƙi koyi da annabawa.
Sallallahu annaba alaihi wassalatu wassalam, na'am.
Duk annaba sun yi kiwon tumaki. Sannan kuma kowanne da irin sana'arsa bayan kiwon tumaki. Kamar misali sai na Nuhu alaihi salam shine kafinta na farko. Sai na Idris alaihi salam shine tela na farko. Sai na Dawud alaihi salam shine makeri na farko. Duk zaka ga kowane annabi da sana'arsa. Haka irin malamai da suka zo irin su Imam Malik, Imam Shafi, Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa, duk suna da sana'o'i. To amma yanzu malam ya zauna, saboda haka wa'azin shine sana'ar shi. Yaushe zai faɗi gaskiya? Saboda haka kake gani ko yanzu zaka gani wasu sun fara su kawa mutane abin da su zai amfana. In lokacin zaɓe ya zo a tattara su a ba su kuɗi. In abu ya lalace kuma a tattara su a ba su kuɗi su rarrashi jama'a.
La hawla wala quwwata illa
Saboda shi talaka bai da abin da zai ba su. Yau ana kashe talakawa, ana sace talakawa. Malamai mafi yawa sun yi shiru saboda talakan da ake sace bai da kuɗin da zai ba su. Saboda me? Mala ya ƙi sana'a. Annaba sun yi sana'a, an ci al'ulama wa rasatul anbiya. Malamai magada annaba. To ka gaje su mana, kai ma ka riƙa neman abin kanka.